Babu ɗori ko na sisin kobo kan farashin buhun wake na satin da ya shuɗe wanda aka saida ₦120,000 a kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas. Sai kasuwar Zamani jihar Adamawa da ke binta sau da ƙafa a wajen farashin ake sayar da buhunsa ₦84,000 zuwa 90,000. Sai kuma jihar Katsina a kasuwar Ɗandume buhun yake kan farashin ₦80,000 zuwa 90,000. Saɓanin kasuwar Mai Aduwa ta jihar da ake saidawa ₦85,000. To hakanan kuma farashin ya ƙi motsi kan ₦75,000 da ₦82,000 da aka saida a kasuwar Giwa jihar Kaduna. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya ₦75,000 ake sayar da buhunsa, bayan ₦73,000 da aka sayar a makon jiya. Sai kasuwar Saminaka a jihar Kaduna ake saida buhun ₦70,000, kuma shine mafi sauƙin farashi a wake. Idan muka waiwayi fannin shinkafa musamman ta Hausa, ta fi tsadan farashi a kasuwar Giwa jihar Kaduna wadda farashin ke farawa daga ₦95,000 har zuwa ₦110,000 a wannan sati. Bayan farashin ₦90,000 zuwa ₦105,000 na wancan mako. Sai kasuwar Mile 12 da ke Legas aka sayar da buhun ₦90,000 kamar na makon da ya gabata. Can Saminaka jihar Kaduna ₦110,000 ake ci gaba da saidawa har zuwa wannan lokaci. Ga 'yan jihar Katsina sai ku garzaya kasuwar Ɗandume da ake sayar da buhun shinkafa 'yar gida ₦86,000 zuwa ₦104,000. Amma dai farashin yana da ɗan tsada a kasuwar Mai Aduwa ta jihar, inda ake saidawa ₦97,000 zuwa ₦100,000 daidai. ₦84,000 zuwa ₦86,000 ake sayar da buhun tsabar shinkafa a kasuwar Zamani ta jihar Adamawa, bayan ₦95,000 na makon da ya shuɗe. Da muka leƙa kasuwar Dawanau jihar Kano ₦85,000 muka tadda farashin, amma dai a makon jiya ₦80,000 ne aka saida. A ɓangaren ta wajen wato foreign rice ƙari aka samu na ₦2,000, amma fa a kasuwar Mile 12 jihar Legas. Ma'ana farashin ya tashi daga ₦58,000 na wancan sati zuwa ₦60,000 a wannan sati mai ƙarewa. Sai a jihar Adamawa a kasuwar Zamani ake saidawa ₦65,000 zuwa 70,000. Yayin da kasuwar Giwa jihar Kaduna ake sayarwa ₦70,000 daidai kamar yadda aka saida a baya. A kasuwar Dawanau jihar Kano ake sayar da buhun ₦58,000 daga ₦60,000. Ƙarin ₦2,000 aka samu a farashin masara a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas kamar yadda 'yan kasuwar suka shaida wa DCL Hausa. Ma'ana farashin ya koma ₦40,000 kamar yadda aka saba bayan ₦38,000 da aka sayar a makon jiya. A jihohin Adamawa da Kano, musamman ma kasuwar Dawanau ta Kano da kasuwar Zamani jihar Adamawa, ₦30,000 ake saidawa. Sai dai farashin ya yi hannun riga a makon da ya shuɗe. Sai kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ake ci gaba da saidawa ₦33,000. Ita kuwa kasuwar Ɗandume jihar Katsina farashin ya fara ne daga ₦27,500 zuwa ₦29,000. Idan muka koma kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦26,000 zuwa ₦28,000 ne kuɗinta. Kamar kullum farashin ₦24,000 ne a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. A farashin taliyar spaghetti ta fi tsada a kasuwar Mile 12 jihar Legas, wadda ake sai da katan ɗin ₦15,500. A jihar Adamawa a kasuwar Zamani ₦13,500 ne kuɗinta. Haka abin yake a kasuwar Giwa, ana ci gaba da saidawa ₦12,000, yayin da ta wajen ake sayarwa ₦16,000. Ita kuwa kasuwar Mai Aduwa ₦14,500 ake samun katan ɗin taliyar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.